Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 19 da 22.
Ahmad Abba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku cikin shirinmu na hantsi. Ga wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. Wani harin bom da ba sabon baya hallaka akalla mutane biyu a wata kasuwar jihar Imo da ke kudancin Najeriya. Wasu 'yan tawayen Nijar sun ajiye makamansu tare da miƙa wuya ga mahukuntan soji. Ƙasashen duniya na rigirgin aike da sakonnin taya murna ga zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Amurka Donald Trump bisa nasarar da ya samu wajen doke Kamala Harris. To ga labaran B da B, wani harin bom a tsakiyar kasuwar ƙaramar hukumar Orlu ta jihar Imo a kudancin Najeriya ya hallaka mutum biyu da kuma raunata wasu da dama. Harin bom ɗin a wannan yanki ba kasafai ba ake faruwa. Dalili kenan da ya ta da hankali na mutanen wannan a jama'a da ke wannan yanki kawo yanzu. Guda daga cikin mazauna yankin da ya buƙaci a saka sunansa ya yi mana ƙarin bayani kan hali da ake ciki yanzu.
Abin da ya faru ne, mutane suka je suka dasa, 'yan ƙasa Iyamurai, 'yan ƙasa, 'yan ƙaramar hukumar Kolin, su suka je suka dasa da nufin su kala wa Hausawa su kore su daga garin, saboda gona ɗan gari ne ciwo Hausawa mutum. To Allah da ikonsa kuma su da suka je dasawa duk sai koma kansa. Olu International Market, babbar kasuwar Olin nan suka je suka dasa bam ɗin. Kuma wanda suka je dasawa sai ya afka musu ya kashe su. Sannan akwai kuma inda suka dasa guda ɗaya sai kashe, ya buge wani yaro amma bai mutu ba, yana asibiti. Wata kuma mata da abin ya afka mata ita a nan take ta mutu ita ma. Guda uku suka dasa a jiya.
To suwa ake zargi da haɗa wannan bam?
Yan garin ne Iyamurai, an san su ma, sunan su duk sun riga sun san su, sun san iyalansu, sun san gidansu, kuma an gane su tunda ba fuskar su ga su a fili, kuma an nuna a ainihin social media duk an gan su.
Wani kenan da ya nemi ya saka sunansa a tattaunawarsa da Murtala Adamu. Rotonni daga jihar Zamfara da ke Najeriya na cewa akalla mutane 100 ake fargabar 'yan bindiga sun sace a ƙauyukan Wanke da wato Gurusu na ƙananan hukumomin Gusau da Gumi a jihar. Mazauna yankin sun ce an sace mutanen ne a Wanke da kewaye lokacin da suke aikin gonakinsu, da wasu uku a kan hanyar Anka zuwa Gurusu a ƙaramar hukumar Anka ta jihar jiya Laraba. A wani labarin kuma, 'yan bindiga jihar Neja sun kashe manoma akalla 10 a ƙauyukan Wayan da Belebilu da ke ƙaramar hukumar Rafi. Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya ƙudiri aniyar ƙarfafa hulɗar tattalin arziki da ƙasar Chadi domin farfaɗo da harkokin kasuwanci da ya samu koma baya saboda rikicin Boko Haram. A wata ganawa da ya yi da tawagar ƙasar Chadi ƙarƙashin jagorancin Janar Abdulkarim Ibrahim Debi Itno da suka kawo ziyarar jajanta al'ummar Maiduguri wanda ambaliyar ruwa ta yi wa barna. Zulum ya bayyana shirin kai ziyara ƙasar Chadi domin tattaunawa kan maido da hanyoyin ruwa tsakanin Baga da Chadi domin yin kasuwanci da kuma haɗa kai da ƙungiyoyin 'yan kasuwa na cikin gida wajen ƙarfafa dangantakar tattalin arziki. Wasu daga cikin manyan ƙungiyar FLP mai gwagwarmaya da makamai a jamhuriyar Nijar sun saranda tare da miƙa kansu ga gwamnati. Muhammadu Sallah ya kafa ƙungiyar a 2023 domin nuna adawa ga sojoji da suka kifar da mulkin shugaba Muhammad Bazoum. Sunusi Muhammad, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a jamhuriyar Nijar, ya yi mana tsokaci.
Kowa ya san a ƙasar Nijar tawaye ba karo ne ba na farko, kuma sasantawa tsakanin gwamnati da 'yan tawaye ba abu ba ne na farko. An yi tawaye baya, an sasanta, 'yan ƙasa sun ajiye makamai sun zo sun shiga cikin tsari na yi ma ƙasa aiki. Akwai kwamiti mai shiga tsakani, akwai 'yan ƙasa wanda suke kai suna kawowa domin ya zamanto a samu matsalaha tsakanin 'yan tawaye da gwamnatin ƙasarmu. Muna fata za su shurari waɗannan masu shiga tsakani, za su ajiye makamai. To wannan abin muna fata su waɗannan sabbin 'yan tawaye wanda suka ɗauki makamai, abu zai zame musu darasi, su yi koyi da na gaba da su, su yi koyi da abokansu wanda suka fara wannan abin tare, suka ajiye makamai suka dawo suka gabatar, kowa ya shaida wannan aiki na tada zamna tsaye sun daina shi.
Sunusi Muhammad daga Jamhuriyar Nijar. To, hukumar zaɓen ƙasar Ghana kuwa ta aika kausar suka ga masu zarginta da buga ƙarin takardun zaɓe yayin da ake tunkarar babban zaɓen ƙasar a bana. Wannan na zuwa ne bayan da jam'iyyar NDC da wato NDC da wasu jam'iyyun siyasa ke ci gaba da yayata bayanan cewa hukumar tana rufa-rufa wajen buga ƙarin takardun zaɓe da ba tare da sanin masu ruwa da tsaki ba. Wakilinmu Shamun Bako daga Accra na ɗauke da ƙarin bayani.
Hukumar zaɓe ta bayyana cewa ba ta da niyyar yin maguɗin zaɓe kamar yadda wasu jam'iyyun siyasa da wasu ɗaiɗaikun mutane ke ikirari, inda ta bayyana cewa duk shirye-shiryen da take gudanarwa na jefa kuri'a ana yi ne tare da masu ruwa da tsaki har da ma manyan jam'iyyun siyasar. Ga dai bayanan da ya fito daga bakin Yusuf Muhammad, ɗaya daga cikin jami'an sadarwa na hukumar zaɓe.
Mun yi press conference don su tabbatar da aikinmu, kamar abin da muka yi nan duka kowa ya san da zama. Ko jami'an dukan da su suka yi duka sun san da zama abin da muke yi. An yi zaɓe lafiya a kare da alhamdulillah. Ba wani zai satan zaɓe duka. Za mu tabbatar da komi ya yi tafiya daidai yadda ya kamata.
Jam'iyyar adawa ta NDC na ci gaba da nuna shakkunta akan aikin hukumar zaɓen akan cewar tana neman ta yi maguɗi. Ga dai jawabin Haris Umar, jami'in sadarwar jam'iyyar NDC.
So na farko shi in ce Electoral Commission na Ghana, saboda wayansu lamura da ya gudana a tsakanin ita da jam'iyyar NDC ko da largest opposition party, ya dace kamar ita EC kuma kowane lokaci za a ce kuce zai tashi shi kamar magana duka ya je ya kare kan EC ne bata yi aikinta da kyau ba. Yana kara kawo rashin fahimta da rashin yadda da yadda ko amincewa da Electoral Commission ga ta yi aiki na zaɓen Disamba ga ya kare kan da ake so amma.
Hukumar zaɓen da ta sha alwashin gudanar da zaɓe mai cike da sahihanci tare da inganci. Abdallah Shamun Bako, Accra, RFI.
Kuna sauraron labaran ne daga sashen Hausa na RFI. Hukumomi a Equatorial Guinea sun kama shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasar Anif Baltasar Engonga biyo bayan gano wasu faifayen bidiyo sama da 400 ɗauke da yadda yake lalata da matan wasu manyan masu faɗa a jiya wannan ƙasa. An gano faifayen bidiyo ne yayin wani bincike da ake wa Engonga mai shekaru 54 kan zargin rashawa lokacin da hukumomi suka kai samame gidansa da ofishinsa. Daga cikin waɗanda ke cikin wannan bidiyo har da matan manyan jami'ai da suka hada da uwar gidan babban sufeton 'yan sanda da 'yar uwar shugaban ƙasa Teodoro Obiang Nguema da matan ministoci da dama da kuma matar shi kansa ɗan uwansa. Sudan ta soke wasu yarjejeniyoyi biyu na fahimtar juna da ke tsakaninta da haɗaɗɗiyar Daular Laraba da aka kulla gabanin yaƙin basasan ƙasar. Manyan shugabannin ƙasashen duniya na rige-rigen taya Donald Trump na jam'iyyar Republican murnar lashe zaɓen shugabancin ƙasar Amurka. Shugabannin ƙasashen Turai na cikin waɗanda suka aika da saƙonnin fatan alheri da taya murna da buƙatar haɗin gwiwa fiye da yadda aka yi a baya lokacin da ya lashe zaɓe a 2016. Hauwa Haliru na ɗauke da ƙarin bayani.
Shugaban China Xi Jinping na cikin waɗanda suka fara aikewa da saƙon taya murnar su, kuma duk da bai ambaci sunan Trump kai tsaye ba, amma ta cikin sanarwar da mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Mao Ning ta fitar, ta ce ƙasar na fatan samun zaman lafiya mai ɗorewa tsakaninta da Amurka. Ita kuwa ƙasar Rasha ta ƙarƙashin ma'aikatar harkokin waje cewa ta yi, za ta yi aiki da sabuwar gwamnatin Amurka tare da ba da mahimmanci wajen cimma muradanta akan Ukraine. A nata ɓangaren, babbar abokiyar adawar Rasha wato Ukraine, ta bakin shugaba Volodymyr Zelensky, bayan taya Trump murna ya kwatanta nasarar a matsayin babban ci gaba, yayin da ya yi fatan nasarar za ta kawo ƙarshen yaƙi tsakanin ƙasarsa da Rasha. Shi ma guda daga cikin manyan abokan Trump wato Benjamin Netanyahu, Prime Minister Isra'ila, ya kwatanta nasarar Trump a matsayin wani abin tarihi da zai ba shi damar ƙarfafa alaƙarsa da Amurkan. Sauran waɗanda suka taya Trump murna sun haɗa da ƙungiyar tsaro ta NATO, ƙungiyar tarayyar Turai EU da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya. Akwai kuma ƙasashen Birtaniya, Jamus, Faransa, Italiya, Hungary, Turkiya da dai sauransu.
To, 'yar takarar jam'iyyar Democrat Kamala Harris ta amince da shan kaye a zaɓen Amurka, inda har ta kira abokin kayawarta Donald Trump ta wayar tarho domin taya shi murnar lashe zaɓen mai cike da tarihi. Harris ta amince da shan kaye ne a wani jawabi da ta gabatar ga dandazon magoya bayanta da wasu suke ta share hawaye.
Hukumar 'yan sanda ta ƙasa da ƙasa Interpol ta ce wani farmaki na kwanaki 6 ta jami'anta suka ƙaddamar kan yaƙi da safarar bil'adama ya yi nasarar kame sama da mutane 2,500 tare da kuɓutar da sama da 3,000 da aka yi garkuwa da su.